Wata sabuwa, wata sabuwa, dokan Nijar shauɗi babba shauɗi yaro. An karya masu kuɗi, za a kuma karya talakawa. Wani talakan Nijar manomi da baban shi ya bar mai gado na gona, a cikin gonar ya kashe wani iccen gawo har icce biyu. An mai tare jaka 300 sefa turwasan mai. Ya sai da ragon shi na layya, ya sai da gonar duka, ya je ya biya tara. Wajen gyaran gida za a rasa ido. Dokokin da Faransa ta aza da tsarin da Faransa ta aza Niger a kansa, yadda ta ce daman dole Niger da tax da impôt da duk takardu ne za a dinga bugowa ana sayar da matalakawa, sai ana ansa dukiyarsu. Wannan tsari har yau muna bisa shi, ba a sauka daga wannan tsari ba. Dokokin da Faransa ta ce daman Niger, arzikin Niger, uranium da man fetur da zinariya ba na Niger bane ba, na France ne. Ba za a amfani Niger su ba, talakan Niger bai da rabo a ciki. Sai dai a dinga buga tax, takardu za a kero na zalunci, na fir'aunanci, su ne ake ɗaukowa ana kawowa a Niger, da su ake baiwa talakawa. Wanda ya laifi a cira mai tara, wanda ya shigo da kaya a bashi tara, da wannan kuɗin za a gina ƙasar. Su 'yan ƙasar sun zama gaju, sun zama bayu, gadi gadi kawai suke yi na arzikin ƙasar. Shi arzikin uranium da man fetur ba na talakan bane, ba amfanin da talakan zai samu. Kullum ana nan bisa tsarin Faransa. Sabon kundi da aka yi na Niger, kundin ƙasa, ba a janye wa'annan dokoki ba tun lokacin Diori Hamani da aka anshi incin kai. Har yanzu sabuwar doka guda wadda za ta canza dokar da Faransa ta aza Nijar babu wadda aka canza. Suna kawai aka sake, aka ce an yi Assise nationale, an canza sabon kundi, amma duk dokar da Faransa ta aza ta ɓangaren takardu da ake amsa ga talaka, a kwaci talaka, a kwaci arziki, a matsi talaka, wai talaka gyaɗa ce, a matse sa sai a samu mai da za a je a sha. Har yanzu bisa wannan tsarin ake, ba abin da ya canza. Ya matsalar take yanzu? Wani irin wannan tsari da ake saman sa, wanda an karya masu kuɗi, za a karya kuma talakawa. Dole ƙasa a yi ta zuwa yawon cirani. Shi wannan bawan Allah bayan sallah in yana da ɗan sauran ƙari, kaga magana zuwa Libya ko Algeria ta kama shi. Wannan tsari tsari ne na zalunci, tsari ne na fir'aunanci, tsari ne na karya ƙan ƙasa, tsari ne na turawan yamma da su Faransa ta kawo. Don mi ba a canza shi ba? Wannan ba tsari bane na ci gaba, kuma ba doka bace wadda za a cewa wai doka wai dan ci gaban ƙasa. Ƙarya ne wannan, yaudara ce wannan, cin amana ne. A cikin dokokin da aka aza a Niger, har yanzu ba aza doka guda sabuwa ba cewar aje a tono arziki dan a hidda mutane daga talauci da yunwa. Amma dokokin suna nan an maido na France, wanda in ka yi taka laifi, ka taka doka, amma hukunci irin yadda Faransa ta ci, amma tara a kwaci kuɗi gare ka, sai wannan kuɗin da su za a zuwa a Niger aiki. Shi arzikin ƙasar ya zama na kallo, ba na Niger bane ba, daman na France ne. Wannan tsari tsari ne wanda ake cikinsa, tsarin mulkin mallaka. Ba abin da ya canza, ba abin da ya sake tun daga lokacin da aka amshi incin kai a Niger har zuwa yanzu da ake mulki. Ana nan bisa dokokin France, ana nan bisa tsarin Faransa, sai abin da ta tsara, sai abin da ta ci game da arzikin ƙasa, game da tafiya akan harkoki na ƙasa. Duk wani tsari da ka sani tsarin Faransa ake a kansa, ba guda da aka canza. 'Yan Niger, in kun ga dama ku ɗauki shawarar da muke badawa, in ba ku ga dama ba ku zamna cikin mulkin mallakar ku, talauci da yunwa ba za su ƙare a Niger ba. Allah bayyana asirin dukkanin maciya amana ƙasa da azzaluman da suke mulki na zalunci. Muna addu'a Ubangiji ka karya masu zaluncin mu, ka karya masu azzaluntan mu. Duk wanda yake da hannu akan magana sai mun zamna cikin talauci da yunwa, Allah kar ka bar shi ya zauna lafiya, ka sa ya cikin bala'i da masifa. In ya mutu, Allah ka ƙara mai nauyin ƙasa da bala'i. In yana da rai, Allah ka karya shi, ka ruguza shi, ka wargaza zuri'arsa. Ya Allah, ka kawo mu ɗauki cikin wannan al'amari. Mulkin Fir'auna kai ka ƙarshen shi ya Allah. Allah, ba wanda ba za ka iya kawo ƙarshen sa ba. Duk wanda mulkin sa, tsarin sa ba tsari ne na adalci ba, na a taimaki al'umma.
Allah, ko namu ne ko ba namu ba, muna roƙonka ya Allah, ka wargaza tafiyar shi, ka ruguza shi, kamar karyar da ka karyar da Fir'auna, ka karyar da 'yan baya, ka karyar da su Lamaru da Sahamana. Allah, wa'anda ke yanzu ma suna mulkan mu, in dai ba gaskiya cikin al'amari, in dai ba adalci, ya Allah ka canza mu su, ka karya su, su ma ka kama mu wanda za su mu adalci. Shine addu'ar mu akan kowa.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa bada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Munafuci dodo ne. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Waɗancan internet ɗin waɗanda muke cewa ba 'yan gwagwarmaya ba ne saboda ƙasa, suna da wata manufa tasu, kamar yadda suka yaɗa waɗansu bidiyo kwanakin baya a inda suke nema a Journée de Concorde a gafarta ma waɗanda muka san manya-manyan ɓarayi ne, a yi garasiyansu, waɗanda suka ci amanan ƙasa, suka sa ƙasa cikin halin da take a yanzu, waɗanda ya zamanto har yanzu talakawa suna kuka da baƙin cikin da suka je wasu a ciki, waɗanda a ƙarƙashinsu Allah kaɗai yake iya ƙirga zaurawa da aka yi, Allah kaɗai ya san marayu da aka yi. Duk da cewa mutuwa lokaci ne da ya zo shi kenan, amma akwai sanadi, suna iya shiga cikin sanadi. Waɗanda suka sace mana kuɗi kuma suna yawo har yanzu, muna ji muna ganin su, su take cewa a yahe ma. To shi yasa kuma yanzu dan ta yi justifiyan abin da ta rubuta a can baya, sai ta ɗauko hoton mai daraja mai girma Prime Minister Ali Lamine Zeine, a inda har ake ƙoƙarin tabbatar mana da cewa a duniya kawai duwatsu ne ba za su haɗu ba. A maida muna magana mu da ke cewa an ɗauko hotunan waɗansu ana nema musu grâce. To muna na hayin saman position ɗinmu, doka ta hau kan azzaluman da suka sace muna kuɗaɗe, waɗanda da su aka sayo muna albarusai da miyagu da bindigogin da ba sa aiki, waɗanda ta hanyar su a ƙarƙashin mulkin su aka yi muna abin da aka dama. Alhamdulillah, Prime Minister da ya tai Cote d'Ivoire ba wai wani ne ya kai shi ba, ba ya tai wajen president ba ne, a taro ne na Banque Africaine de Développement ya kai shi, kuma lalle ya yi défendre mu. Duk wanda ya saurare shi ya ji a inda yake cewa c'est au Niger et les Nigériens de décliner leur ligne de développement. Mu ne. Au kama ƙala, kamar dai yadda ina ganin maganar ta ba za ta ci karo da maganar shi ba, sai dai ba dai ba lafazi lafazi ba waɗanda ya faɗa su ne na faɗi. Bai je yi wani aiki ba bayan ƙasarsa. Don haka ganin shi da Alassane Dramane Ouattara dam, zama dam, muna nan muna son shi. Mu ba wawaye ba ne, ba jakkai ba ne, kuma girman shi ƙaruwa yake ɗaga yi a idanunmu, mutuncin shi ƙara yawaita yake yi. Allah ka kare muna Prime Minister mu. Munafukai Allah ka rusar da su da niyyarsu.
Bane, ko kuma in ce zaɓen sarauniyar karuwa, zaɓen sarauniyar karuwai, zaɓen sarauniyar mummuna. Dan babu mace kyakkyawa sai wanda ta rihe jikinta, ta zauna gidansu ko ta zauna gidan mijinta, ita ce kyakkyawa. Amma duk matar da za ta zo da tsiraici gaban kattai, kattai su taru, wannan ta zo ta wuce, wai za a yi zaɓen sarauniyar kyawu a Nijar. Aka yi zaɓen aka ƙare, manya suka haɗu, aka ba ta kyauta, haka aka ce an ba ta kyauta. Na ji an ce har mota an ba ta da miliyoyika. A lokacin da wasu sun rasa mazaje, ga fitintunu kala-kala. Ni ina ganin ƙauyenci ne, ci baya ne a ce a Nijar, wai a Nijar ƙasa ta musulmai, 99% duka musulmai, kuma kowa ka gani na takama da musulunci. Ina ganin ci baya ne, ƙauyenci ne, wai a tara mutane wai za a yi zaɓen sarauniyar kyau. Wallahi wannan ci baya ne. Mu muna nasiha ga shugabanninmu tare da girmamawa, su ji tsoron Allah. Wannan ba darajar musulunci ba ne, ba darajar Nijar ba ne. Nijar ta girmi wannan. Wannan ƙauyenci ne, wallahi ƙauyenci ne, har a yada a duniya wai an yi zaɓen sarauniyar kyau a Nijar. Kuma ga manyan namu wai wanda muka sa su gaba, Muke ganin za su dawo wa musulunci kwarjininsa, a zo ana wannan kafirci. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, abin kunya ne ake musulmi yayi wannan. Da haka mu muna kira zuwa ga shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wannan shugabanci da Allah ya ba su, su yi ƙoƙari su aiwatar da abin da Allah yake so, abin da ya dace da musulunci da musulmai, tare da girmamawa da kuma i'tirafi akan fadalansu da ƙoƙari da suke yi. Allah ya taimake su. Amma wannan kuskure ne, Allah ya sa su gyara, Allah ya sa kuma sako ya kai zuwa ga waɗanda ya kamata su gyara. Kuma muna da masu ba da shawara a cikin malamai, akwai waɗanda aka zaɓa malamai ne suna ba shugabanni shawara, wanda ya kamata daga cikin shawara da za a ba shugabanni cewa a soke wannan kafirci, a soke wannan abun kunya. Allah ya sa su gyara. Wannan duniya da kuke gani wurin wucewa ne, dukkaninmu nan mun zo mu wuce ne. Da baka nan ka zo, kuma a gaban ka kaga mutane da yawa suna tafiya, to kai ma fa tafiya za ka yi. Ka tsaya ka yi abin da za ka samu son Allah a cikin duniya. Wannan shi kaɗai ne riba. Duk abin da zai sa ka faɗa fushin Ubangiji, to ka guje shi. Sahabbai na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam sun kasance suna tambayan Annabi akan abin da zai tsirtar da su, akan abin da zai ja musu yardan Allah, akan abin da zai sa su shiga aljanna, akan abin da zai raba su da wuta. Idan kana bibiyar
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.